Assalamu alaikum masu kallonmu da sauraronmu, barkanmu da warhaka kuma barkanmu da sake saduwa a cikin shirin Kundin Marubuta kai tsaye daga nan gidan TV AMD TV Hausa. Kamar yadda muka saba a kullum, mukan kawo muku sababbin littattafai daga shahararrun marubuta wanda ni Sani Sarki Uban Zuga nake gabatar muku. Yau ma muna tafi a gare ku da wani ƙayataccen littafi mai suna Kwari da Baka wanda Abdulaziz Sani Madakin Gini ya rubuta. Dukkan godiya ta tabbata ga Allah maɗaukakin sarki da ya ba mu ikon fito da littafin nan akan lokaci. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Girman gidan sarautar ya kai girman rabin birnin gaba ɗaya, kuma gini ne wanda aka yi shi da zallar tubalin yaƙutu. Sannan kayan amfani yau da kullum kuwa na wannan gidan sarauta an yi su ne da zallar shuɗin zinare. A tarihin masarautar duniya babu wata masarauta da ta kai birnin Askar arziki da ɗaukaka a wannan zamani na Sarki Basbar. Tarin mayaƙa kuwa tamkar mutanen birnin Sin aka tattara a waje ɗaya. Sa'a da nasara a wajen Sarki Basbar kuwa sun zamo tamkar gado, domin tun zamanin kakanninsa na huɗu kawo ya zuwa yanzu ba a taɓa cin ƙasar da yaƙi ba, kuma duk abin da ya sa a gabansa sai ya samu nasara. Bisa wannan dalilin gaba ɗayan sarakunan duniya, matsafa da jarumai suke shakkarsa. Wannan babban abin al'ajabi dangane da Sarki Basbar shine a tarihin rayuwarsa daga haihuwarsa zuwa yanzu shekara 51 a duniya, sau ɗaya taɓa yin rashin lafiya ta ciwon kai tsawon kwanaki 2 a sanadiyar damuwa bisa mutuwar matarsa. Banda wannan bai taɓa yin cuta ba. A fagen arziki kuwa, bincike na masana ya tabbatar da cewa ya fi kowa tarin dukiya a duniya. Allah sarkin iko, gashi dai Sarki Basbar ya fi kowa a zamaninsa ƙarfin mulki, tarin arziki, wadatar lafiya da kwanciyar hankali. Amma sai aka jarrabe shi da wata matsala guda. Matsalar ita ce tunda matarsa ta mutu ya haƙura da aure a rayuwarsa, ya ƙi ya sake yin aure kuma yanke duk wata mu'amala tsakaninsa da dukkan matan duniya, face 'yarsa guda ɗaya wadda ake kira da Gimbiya La Ziyara. Sarki Basbar yana ƙaunar La Ziyara fiye da komai a duniya saboda kasancewar kamanninta ɗaya ne sak da mahaifiyarta. Saboda ƙauna da sha'awar ya mace, sai Sarki Basbar ya sa likitocinsa suka haɗa masa magani wanda duk bayan wata guda yake shan sa. Inda ya sha wannan magani zai ji ko kusantar mace baya so. Dalilinsa shine ya yi alkawarin babu wata mace da za ta iya maye gurbin matarsa marigayiya, kuma ba zai taɓa bayar da soyayyarsa ga wata ba har ya zuwa ƙarshen rayuwarsa. A tarihin masoya na duniya ba a taɓa samun wanda ya riƙe irin wannan alkawarin ba face Sarki Basbar. A rayuwar Sarki Basbar bai taɓa yin soyayya da wata 'ya mace ba face matarsa Husairat, kuma bai taɓa sanin wata 'ya mace ba sai ita. Kuma tun a ranar da aka ɗaura auren ya yi rantsuwa da jinin jikinsa bisa al'adarsa cewa daga kanta ba zai san wata 'ya mace ba har abada. Husaira ta mutu ne a ranar da Gimbiya Ziyara ta cika shekara 3 a duniya. Daga ranar Sarki Basbar ya ci gaba da renanta da kansa, baya barin wani ya mata ko wanka, komai shi yake yi mata har sai da ta cika 'ya mace. Sannan ya kai ta wajen wata amintacciyar baiwarsa mai son sa, ita ta ci gaba da kula da ita, kuma a sannan ne ya raba shimfiɗa da Gimbiya Ziyara, wato a ranar da ta cika 'ya mace ta fara al'ada. Wannan kusanci na Sarki Basbar da 'yarsa Gimbiya Ziyara ne ya janyo tsananin shakuwa da ƙauna a tsakaninsu, ya zama na cewa kowannensu baya son rabuwa da ɗaya daidai da tsawon saƙon 10 face dole. Kai ko da daddare ma sai barci ya sace ɗayansu idan suna hira, sannan ɗaya zai tafi ya je ya kwanta. A iya sanin Gimbiya Ziyara ba ta taɓa zuwa da wata buƙata ba ga Sarki Basbar ya ƙi biya mata ba face guda ɗaya, ita ce ya karya rantsuwar da ya yi ta cewa ba zai sake yin soyayya da kusantar 'ya mace ba. Duk ranar da ta zo masa da wannan batu sai ya murmushi ya ce, "Ya ke ‘yata, ki yi sani cewa duk ranar da kika gana karya wannan alkawari, to sai dai idan mahaifiyarki ce ta dawo duniya." Wannan batu yana matuƙar jefa Gimbiya cikin tsananin baƙin ciki, don haka sai ta ɓuya ta yi ta share kuka ba tare da ya sani ba. Ba za ta yarda su haɗu ba sai bayan wani lokaci don kada ya gane damuwarta akan matsalarsa. A tunanin Gimbiya Ziyara shine Sarki Basbar ya tauye jin daɗin rayuwarsa ta duniya tunda baya samun buƙatar 'ya mace. A kullum tunaninta shine ya za a yi ta samu wata macen mai kama da ita wacce za ta maye gurbin mahaifiyarta a wajen sarki. Akan wannan buƙatar Gimbiya Ziyara ta kashe maƙudan kuɗaɗe marasa adadi, tana aika manzanni zuwa sashi-sashi na duniya don a nemo mai kama da ita, amma ba a taɓa dacewa ba. A wata safiya sai Gimbiya Ziyara ta caɓa ado na gaban kwatance, ta ɗauko wata sarƙa ta lu'ulu'u wacce asalinta ta mahaifiyarta ce, ta ɗaura ta a wuyanta. Rabon da Sarki Basbar ya ga wannan sarƙa tun kafin mutuwar mahaifiyarta. Ko da Gimbiya Ziyara ta fito daga cikin ɓangaren turakarta a cikin wannan ƙasaitaccen ado, tana tafiyar ƙasaita, sarƙar wuyanta na ɗaukar idon bayi, kuyangi da dakaru, sai kowa ya ɗimauce saboda ganin yadda kyawunta ya ninku.
A daidai wannan lokacin Sarki Basbar ma ya fito daga cikin turakarsa da shirin zuwa fada, abin kamar haɗin baki, shi ma a wannan ranar ya ci ado na ƙura a daka, domin irin adon da ya yi ne a ranar ɗaurin aurensa da Gimbiya Husaira. Ko da Sarki Basbar ya yi arba da Gimbiya Ziyara kuma ya ga wannan sarƙa a wuyanta, sai zuciyarsa ta buga da ƙarfi, ya tsaya cak a inda ya ƙame kamar gunki. Nan take ya fara tunani abubuwan da suka faru a can baya lokacin shagalin bikin aurensu da Husaira. Har Gimbiya Ziyara ta iso dab da shi bai sani ba, sai da ta dafa kafaɗarsa sannan ya dawo hayyacinsa. La Ziyara ta dube shi cike da murmushi kuma ta miƙo masa hannuwanta. A lokacin da hawaye zuba masa ya ce, "Ya ke ‘'yata, ki sani cewa wannan sarƙar da kika sa babu wata wadda ta taɓa sa ta face mahaifiyarki. Babu wata sarƙa mai tsadarta a cikin faɗin duniya. Ba zan iya jan ki ba muddin wannan sarƙar na tare da ke. Na farko, ki daɗa nisanta ta har sai kin cire wannan sarƙa tukunna." Lokacin da Gimbiya Ziyara ta ji wannan batu sai jikinta ya yi sanyi, ta yi nufin ta juya da baya ta koma cikin tarakarta, amma sai sarki ya kira sunanta ta waigo, ya dube ta ya ce, "Bai kamata ki koma tirakarki ba, alhalin kin caɓa wannan uban ado. Ina mai shawartar ki da ki fita gadi ki ga gari, saboda yau akwai yanayi mai kyau a gari, babu zafi kuma babu ƙura." Ko da jin wannan batu sai Gimbiya Ziyara ta yi murna kuma ta yi godiya ga sarki. Nan take ta fita zuwa harabar gidan sarautar inda aka kawo mata dokin hawa. Kuyangi 100 suka sa ta a tsakiya, sannan da karu 1000 suka yi mata rakiya akan dawakansu cikin shigar yaƙi don tabbatar da tsaro. Ho ho ho! Lokacin da Gimbiya Ziyara ta shigo cikin garin Askar da wannan ƙasataccen ado, sai kyawunta da kyawun adanta ya ɗimauta mutane, ba wai maza ba hatta 'yan uwanta mata rasa sukuni da natsuwa suka yi. Aka rinka bin bayan tawagalta saboda ba a gajiya da kallanta. Kafin ka ce wani abu kuwa, gaba ɗayan jama'ar birnin sun biyo tawagalta, maza da mata, yara da manya, sai turmutsi da hayaniya ake yi. In ba dan ma dakaru na kewaye da ita ba, da an ture ta ta faɗi. Ana cikin wannan hali ne wani matashin saurayi da wata budurwa suka bayyana a can gaban ƙofar wani gida suna jiran isowar Gimbiya Ziyara da tawagalta. Saurayin da budurwar su rufe fuskokinsu, idanuwansu kaɗai ake gani, suna ɗauke da kwandunan tuffa. Budurwar ta dubi saurayin ta ce,
Shin ta yaya za ka iya kutsawa cikin taron nan ka wuce dakarun Gimbiya ka sato mini sarƙar wuyanta?
Ko da jin wannan batu sai saurayin ya yi dariya ya ce, "Ashe kin manta da ko ni waye ko? Ke dai kawai ki jira ni a nan. Bayan tawagar Gimbiya ta gifta mu, zan bi su na je na sato miki sarƙar na dawo a cikin abin da bai wuce daƙiƙa 50 ba." Budurwar ta gyaɗa kai ta ce,
Yau dai kam ƙaryarka ta sha ƙarya, domin in dai ka isa inda Gimbiya take sunan ka gawa, tunda ka sani cewa tsafi baya tasiri a kanta, ballantana ka samu nasara.
Ko da jin wannan batu sai saurayin ya yi sauri ya cire dukkan layu da guraye na tsafi da ke jikinsa, ya danƙa wa budurwar akan tafin hannunta, sannan ya dube ta cikin murmushi ya ce, "Yau ne zaki tabbatar da cewar duk duniya babu ƙwararren ɓarawo kamata. Abin da nake so da ke shine, da zarar Gimbiya ziyarar tawagarta sun gifta mu, ki ruga zuwa can inda muka ɗaure dawakanmu, ki fice da su daga cikin garin nan, ki yi ta gudu a cikin daji, zan riske ki." Cikin tsananin mamaki budurwar ta ce,
Ta yaya za ka iya riskata alhalin baka da abin hawa kuma baka tare da komai naka na tsafi?
Kin ga ba tambaya na ce ki min ba, umarni nake baki. Kada ki manta cewar zan yi wannan satar ne domin ceto rayuwar yayata daga hannun mahaifinki. Ko zan rasa tawa rayuwar, ba zan fasa jarraba yin wannan sata ba. Kafin budurwar ta buɗe baki, tuni tawagar Gimbiya Ziyara ta gifta ta inda saurayin da budurwar suke. Sai kawai aka ga ta ɗaga hannu tana mai bayar da inkiya a dakata. Nan take kuwa dakarun da ke kan gaba suka jalin zamun dawakan suka tsaya cak. Take dakarun da ke tsakiya da na baya da dukkan kuyangin suka tsaya, aka yi tsit tamkar mutuwa ce ta gifta. Gimbiya Ziyara ta dubi shugaban dakarun nata wanda ake kira da suna Imhal ta ce,
Maza ta mini da wannan saurayin, ina son ne magana da shi da muka isa bayan gari, muka yi da sansani.
Tun a farkon lokacin da Gimbiya Ziyara ta bayar da umarnin a tsaya, sai cikin wannan saurayin da na budurwa ya ɗori ruwa suka firgita ainin bisa zargin cewa ko Gimbiya ta gano cewa sun zo ne domin su sace sarƙar wuyanta. Nan take idanuwansu suka zazzaro, jikinsu ya kama tsima, gashi babu damar gudu. Suna cikin wannan hali ne Sadauki Imhal ya iso dab da su bisa dokinsa, ya dubi saurayin ya ce,
Kai, maza ka zo ka hau bayan doki na mu tafi. Gimbiya na son yin magana da kai.
Da jin haka sai saurayin ya yi wata irin doguwar ajiyar zuciya, kawai sai ya dubi budurwar da suke tare kau da kai, kuma ya sauri ya ɗare bayan dokin Sadauki Imhal. Imhal ya juya da dokin nasa ya koma cikin tawagar Gimbiya, suka ci gaba da tafiya, suka bar wannan budurwa a tsaye tana bin su da kallo cikin tsananin mamaki kuma zuciyarta cike da wasuwasi.
Kai ba ma wannan budurwar ba, hatta sauran jama'ar gari da ke biye da tawagar Gimbiya mamaki suke yi da dalilin da yasa Gimbiya ta sa aka ɗauko wannan baƙon saurayi aka tafi da shi cikin tawagarta. Ba komai ne yasa mutane mamaki ya face Gimbiya Lazara bata taɓa yin magana da wani saurayi a rayuwarta ba, kuma bata taɓa yin soyayya ba. Dukkanin hadimanta maza babu ɗan ƙasa da shekara 50, don kada zuciyarta ta raya mata soyayya da wani ɗa namiji. Dalilin shine ta ɗauko alƙawarin a cikin ranta bisa sanin cewa ba za ta taɓa yin aure ba ko soyayya face mahaifinta ya yi. A nan za mu dakata, sai kuma idan mai kowa mai komai ya kai mu lokaci na gaba, inda za ku ji mu tafi da ci gaban littafin Kwari da Baka wanda Abdulaziz Sani Madakin Gini ya rubuta. Ni kuma Sani Sarki Uban Zuga nake muku salama alkhairi. Allah Ubangiji ya sake sada mu da ku a lokaci na gaba. Kar ku manta kuna tare da mu ne a cikin gidan TV AMD TV Hausa.